Wasu daga cikin manyan malaman Ahlus Sunna sun fara tsokaci da nasiha da kira da jan hankali ga matashin malamin nan Ustaz bin Muhammad, wanda biyo bayan wasu kalamai da ya yi dangane da matsala ta hoto ya tsananta, ya yi muƙarana ko kuma ya wato ainihin ijtihadi kan abin da ya shafi zunubi na zina da kuma wato ainihin zunubi saɓon Allah na hoto. Dukkan yabo da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu daraja, insha Allahu cikin wannan bidiyo za mu sanya muku tsokaci ko martani da ɗaya daga cikin malamai suka yi ko ya yi dangane da wato ainihin ɗaya daga cikin matasan malamai wanda suke wato ainihin ƙoƙarin tabbatar da sunna da tauhidin Allah. Hakika mun sani dukkanin mutum mai kuskure ne, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce yake cewa kullukum qatta'un, dukkaninku masu laifi ne. Hakika ko kuma ce dukkaninku masu kuskure ne. Muna fata Ubangiji ta'ala ya gafarta mana dukkanin kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya ba mu ikon gyara dukkanin kurakuranmu da tuba gabanin mutuwa. Hakika akwai kurakurai cikin da'awar wato ainihin Ustaz bin Muhammad, musamman yadda yake kafirta mutane ba tare da bin ƙa'idodin na wato ainihin takfir in ba. Haka kawai mutum ya yi saɓo ko ya yi bidi'a ko wani abu makamancin haka, sai ya sa masa kaulasa. Wannan kuskure ne babba, domin cikin wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana kan ɗan uwa da ya dubi ɗan uwansa ya ce masa kafiri. Manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin yake cewa waqad ba'a biha ahduhuma, idan har ya kasance shi bai zamto kafiri ba, in kana kama qala fa illa raja'at mene alaihi, idan shi bai zama kafiri ba to kafircin ba za ta tashi a banza ba, za ta dawo kanka. Muna ji masa tsoro kan wato ainihin wannan ababe da yake na kurakurai. So alhamdulillah, cikin maganganun da ya yi suka tada kura a cikin wannan sati, ɗaya daga cikin malaman musulunci a shekar Dr. Idris Abdulaziz ya yi tsokaci musamman game da yadda al'umma suke kiransa, suke cewa lallai ya barranta da shi wannan bawan Allah, lura da yanayin abubuwa da yake na kurakurai, kur abin ya je ya dawo kuma ya zama babban al'amari. So za mu kyautata zato waɗannan waɗanda suke bayani wa dakta ya barranta da shi suna ganin kaman akwai nau'in aƙida ta Boko Haramun a tattare da shi Ustaz bin Muhammad. Ko shakka babu akwai nau'in aƙida da fahimta kai, akwai nau'in fahimta irin ta wato ainihin Boko Haram a tattare da shi, amma yana da bambanci da shi Muhammad Yusuf, yana da bambanci da su 'yan Boko Haram. Ko shakka babu mun sani dimokuraɗiyya ba ta da alaƙa da musulunci, musulunci daban, dimokuraɗiyya ko wata addini ne mai zaman kanta a gurin su kafiran da suka assasa ta, su mabiyanta. Mu musulmi muna bi muna yin dimokuraɗiyya ne a babi na darura, muna yi ne a babi na menene? Darura. Domin ai darura takan wato ainihin zo ne a lokacin da menene ya zamto mutum bashi da wani mafita bayan wannan ɗin, to sai ya yi shi a babi na menene? Darura, ko da wannan abu ya saɓa wa manhajin Ahlus sunna ko ya saɓa ma addinin ma gabaki ɗaya. Ko shakka babu bin Muhammad ya tsaurara, ya zafafa, bai yi dubi da wasu ayoyi da Allah yake magana akan darurat ba, abubuwa na darura, bai dubi ƙa'ida na malaman usul ba, kawai sai ya zo ya ce duk wanda ke da alaƙa da ita kafiri ne. Akwai wata maganar sa wanda insha Allah ta'ala cikin wannan bidiyo, gabanin sa muku bidiyon wannan malami, babban malami da yake masa martani da jan hankalinsa dangane da ababe da yake yi, zan sanya bidiyon shi kansa Ustaz bin Muhammad domin ku ji bayanan da na yi. Akwai hujja, akwai dalili, wanda kafirta ya kafirta, na manta suwa ya kafirta, ko ya kafirta duk wanda yake karatu don wato ainihin qualification, duk wanda yake karatu don ya samu takaddan shaidan zuhudin ya yi karatunsa, shaidan yin karatun don ya je ya nemi aiki a gwamnati. Shi bin Muhammad ya ce wannan kafiri ne. Wayyazu billah, wannan kuskure ne babba. Muna fata Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu da shi abinda muke yi na kurakurai gabaki ɗaya, ya ba mu ikon tuba gabanin mutuwa. Insha Allah ta'ala zan fara da bidiyon shi wannan babban malami, daga bisani sai in sanya Bidiyon shi bin Muhammad ɗin da dama da a yi tsokaci a ƙarshen zan yi, in babu dama zan bari saƙon ma ya isa a haka. Ga bidiyon nan insha Allah.
Sun kafirta su da me za su ɗauka addini? Haka ne talibin da yake ta haukansa, a yaushe zai fahimci addini? A cikin wani ɗan cici na nan yana ta kafirta kowa, karatun ma ba iya gyan lafzi. Dan cici haka ina gani irin yan cici ne, amma Najeriya ba doka, ana kallon su yana zagi kowa, ana ganin kamar addini. Jami'an tsaro suna zuba masa ido. Haka ake fara abu. Mutum karatu daban, zagi daban, cin mutunci daban, kafirta mutane daban. A gyakunninsa ya daina abin da yake ba tare da wani ya kai karansa ba. Amma ku jami'ansa kuna garshe ya tara wawa ya gindinsa, sannan kuna neman gyara kuma lokaci ya wuce. Ya kafirta kowa, ya fito da kowa cikin addini, a shi kadai ne kuma bai masan kawai ba. Ba na saman mutum zai iya alwalan kirki ma wannan yaron alwalan kirki ba na saman zai iya, bai ma san me yake yi ba. Ina neman suna ne kuma dan banza zai sha wahala, ba zai je kwata ina ba. Sha ne wulaƙanta shi mai tuba ba, shirmin banza wofi. Shi ka gani abin da hawariganci sharri ne. Kaga ayan da ya kawo, ya ce kullama aradu an yakhruju. Kaga ya kawo aya, ya ce ko yaushe ne yan wuta za su fita, menene minha uidu fiha, a cikin surat Sajada kenan, aya 20. Ya ce sha mar masu kai kuma kai wai ka ce sahabi ne kake cewa za a fito da su a wuta, me za ka ce da wannan aya? Ya manta manzana shi ke fassara aya, ya manta rahama Allah, akwai ayan kuma da ya kawo wannan.